Bismillahir Rahmanir Rahim. Nata Kishin kashi na 37. Zuba wa Anty Sadiya ido yayi. Dama ashe zakanya ce ke, kin san kuwa wace wannan? Kaf gidan nan tsoronta ake har ni, amma gashi ita da ta ganki tun baki magana ba ta fara kukan tsoro. Kaf dariya aka saka, a nan ake bashi labarin cin uban ƙanwar maman Anisa da tayi jiya, kuma 'yar gidan suka zo zuga zuwan ɗaukan fansa har da bulalai, amma ita kaɗai ta sako gajerun wando tana fitowa duk suka gudu. Komai da magana ba su tsaya an yi ba bare su rama mata. Dariya sosai na farin ciki ya kama Hajiyarsa ganin 'yan uwansa tashi ɗaya suna hira da shi. Yau gashi yana magana da dariya har da ƙyalƙyalawa. Ta gode wa Allah da samun Sadiya a matsayin suruka. Su kansu ƙannen nashi sai da aka gama dariyar sannan suka lura da wa suke hirar. Su ma Hajiyarsu suka kalla ta wani haɗin rai. Tashi za su yi ya riƙo hannunsu. Ina za ku? Ai ba gama hirar ba, ku zo mu tafi faɗina. Ba musu suka bi shi har Anisa. Kusa da Hajiyarsu ta ƙarasa. Ina ganin idanunki sun nuna miki kaɗan daga abin da zan iya aikatawa. To wallahi ko da wasa in suka kuma juyawa masa baya sai na miki haɗin da ko gaishe ki sun daina. Tsohuwar kawai. A gaban Hajiya ta mata haka amma bata tanka ba, sai ma dariya da tayi. Ita kuwa tayi tsumi tayi shiru. Malam ke zaune su Rabi da Lubabatu suka shigo suna kuka. Da sauri Umma ta fito a ɗaki tana faɗin, Rabi, me ya faru kuke kuka da girman ku? Zama suka yi suna duban sa suna gaida malam. Lafiya? Yake tambayar su. Da ƙyar Rabi ta ce, samarin da suke neman ƴaƴanmu ne suka ce za su turo, amma Malam Musa ya ce wai shi ba ruwansa muddin Ma'u bata dawo ba ya mata aure. Faɗa malam ya fara, wannan wani irin shashanci ne haka? Ni ku turo min su zan yi magana da su, shi ku rabu da shi. Waye ya san a ina Ma'un take da za a ce sai ta dawo kuma sai an mata aure sannan ƙannenta za su yi. Shi aure ai ba a san wanda zai samu miji da wuri ba, kuma wanda ya samu shi ake yi wa. Godiya suka masa, Umma na ba su haƙuri suka fita. Suka sanarwa yaran yadda za su yi ba tare da ubansu ya sani ba. Kwana biyun da yayi mun kullum bala'i muke da Badariya kamar na kashe mata wani. Da ya koma kwananta wannan karon ma baccinta tayi ta sha, ita a tunaninta aikinta ne yake ci. Nan jira take ta gama maganinta na mallaka kafin ta je ayi ta mallake shi. Amma me ranar da kwanakin suka cika ya bar garin da Abba, kuma ba a san sanda za su dawo ba. Ba yanda ban yi da Momi kan ta zo gidan ba ta ƙi, wai bata son ganin Badariya. Sati da tafiyarsa da safe na gama komai na shirya na rufe ɗakin na da kicin, dan yanzu Badariya ta koma tara ƙawaye a gidan ana ta hira da shewa. Ban mata magana ba na fice ina karyo kwana muka kusa karo da Baba Musa. Baya na ja, la baban su Salisu kai ne dama kana nan? Na faɗa da sigar mamaki. Wani kallo ya bi ni da shi. Shegiyar yarinya, kamar ba jiya ma kin ganni ba. Dariya na ɓoye, yi haƙuri babansu, ina wuni? Ban gan shi ba. Wato ke ni ba ubanki ba ne ko? To sai na yi maganin ki kuwa. Gaba na yi, to baba in kayi maganin ka kawo mini ko ka bayar a kawo mini. Da zagi ya bi ni sai tsine min yake kamar ba ƴarsa ba. Ina daka wa Umma daddawa na ji mota a ƙofar gida. Da sauri na leƙo a guje na yo waje, dama ina sanye da hijabi na. Oyoyo momi, kallo kaf ƴan wajen suka bi mu da shi. Baba Musa da ke tahowa wajen ya saki baki. Shi fa ya sani dama Yakubu mata yake wa aiki shi yasa yake samun kuɗi. Rungume ni tayi, oyoyo daughter. Sakinta na yi na ɗauki jakarta na ɗaga ƙafarta kenan ta ji saukar muryarsa. Ke Fahima, in dai kuka biye wa matsubbacin ubanku wataran sai ya ɗauko muku waɗanda za su sace ku a yanko ku a shanye jinin ku. Take daga ni har Momi muka ɗago inda maganarsa ta dosa. Dakatawa ne na juyo, dama Momi ta bashi baya ni kuma ina kallon shi. Sannu baban su Salisu, wannan ai ta daɗe da sace mu ta ba dodon su jinin mu kamar yadda ka sace tunanin su ka kai wa aljanu. Cikin tsantsar mamaki yake duba na. Ke gadon rashin kunya, wannan da Maryam na nan kika rayu Da ba san wace irin magana zaki na yi ba. Murmushi nayi na juya masa Momi ta fuskance shi. Wani ihu yayi ya ja baya. Wallahi wannan ƙarya ne. Sihiri Yakubu yayi suka dawo. Cike da mamaki Momi ke kallon shi amma ta kasa magana. Juyawa tayi ta shige gidan, yayin da shi ma ya banka ma gidansa ya shiga yana zage-zage. Wallahi Yakubu baka isa ba, wannan duk ƙarya ne. Duk bawan da ya kula shi sai Mari. Malam lafiya? Ina fa lafiya? Wai Maryam ce ta dawo, wannan ƙarya ne. Wani irin tashin hankali ne ya ziyarci Mari ta miƙe. Kana nufin Mairo wai? Ita fa banda tsubbu mutumin can yake ta yi, ta ya za su dawo? Shewa Lubabatu ta yi. Ba wani ya dawo da su ba, Allah ne ya dawo da su, kuma Fahima ce ta gano su ba tun yau ba. Ibrahim ya zama attajiri. Wannan yarinya mai zuwa wajen Rabi da muke cin arzikinta, to ita ma 'yarsa ce ta cikinsa. Wani lu suka yi suna shirin faɗuwa. A nan Lubabatu ta shige ɗaki, sai ga ta da hijabi ta sa ta fice ta bar su dan Rabi bata nan. Tsuru-tsuru suka yi suna zare ido, sun ma rasa ta cewa. Umma ta yi farin ciki da zuwanta da yamma, ba sai ga Abban ba. Cika ƙofar gidan tayi ana ta gaishe shi. Abba ko farin ciki ya kama shi ganin duk dan shi aka taru. Kayan abinci da ke a but yasa aka buɗe aka yi ta raba wa mutane. Gida Malam Musa ya shige yana kuka kamar ƙaramin yaro, tsabar hassada da baƙin ciki. Maganar jarrabawa Momi ta zo da shi, nan fa na fara shiri har muka gama jarrabawar WAEC bai dawo ba, sai da suka yi wata 3 cir sannan suka dawo. A sannan ya yi matuƙar gama hasala Badariya. Ta ji kwata-kwata ta tsane shi, bata buƙatar shi. Da yake a ɗakinta zai sauka, kamar abin kirki ta haɗa abinci da lemo ta kai ɗakin shi inda na gyara. Har ɗaki na je na mai sannu da zuwa, ina kallon shi ina dariya. Ya dai Nuru? Wallahi yaya ka ƙara zama babban mutum. Kai ka ma ganka kuwa? Dariya yayi ya miƙe, bari na je malam na kira na, yanzu zan dawo. Tare muka fito ya fita, a sannan Badariya na ɗaki bata san ya fita ba. Yana fita na buɗe abincin na cinye tas. Ya ɗan jima sannan ya dawo da sallama ya shigo gidan amma shiru. Ya ɗan jima sannan ya dawo da sallama ya shigo gidan amma shiru. Ɗakinsa ya wuce ya zauna kamar an ce kalli, ya dubi kwanukan da ya bari. Buɗewa yayi ba komai a ciki, gabansa ne ya faɗi. Ba tare da yayi komai ba ya miƙe ya fito zuwa cikin ɗakina yana kiran sunana amma shiru. Ko ina ya duba amma shiru. Wani irin tashin hankali ya ji ya fara shigarsa. Ƙirjinsa na wani irin nauyi. Badariya, Badariya, ya shiga ƙwala mata kira. Badariya da ke tsaye a ɗakin ta hankali tashe tana jin kiran cikinta ya murɗa, hannu ta ɗora a ka. Na shiga uku, yau na jawa kaina masifa. Wa ya aike ni? Wannan wani irin kishi ne? Banko ƙofar yayi don har rufewa tayi. Wani razanannen kallo ta shiga bin shi da shi. Me yasa ban gudu ba? Take faɗa a ranta. Ina Fahima? Ya faɗa yana matsowa gare ta. Baya ta fara ja tana girgiza kai amma ta kasa magana. Tsawa ya daka mata. Ina matata? Cikin rawar jiki tace ban sani ba, ta faɗa muryarta na rawa. Wani irin jiri da tashin hankali ne ya ziyarci sai gashi a ƙasa. Ya kasa koda magana sai addu'a da ƙyar ita ma a cikin ransa. Niyyar wuce ta yayi wucewa Niyyar wuce ta yayi ya mata wani irin mummunan kallo, da sauri tayi baya. Don Allah kayi haƙuri, wallahi ban san ta ci ba. Ba ita na zubawa ba. Miƙewa yana zaro ido. A wani abu kika zuba ta ci ta bar gidan? Wa kika zubawa? Ya faɗa da ihu. A gigice tace kai na zubawa. Hannu ya wara yana salati kafin ta ankara ya shaƙe ta. Wai wacece ke ne? Me na miki kike lalata min rayuwa? Ƙaƙari ta shiga tana duka hannunsa amma ya ƙi sakinta. Cikin kafa da jajayen idanu ya buga mata tsawa. Me na miki? Ina tambayar ki. Labulen da aka ɗaga ana tambayar lafiya? Wa ke magana? A guje su Aliya suka shiga ɗakin, kokawa suka kama shi da ita. Bro, sake ta, zaka kashe ta. Me tayi maka? Ina Ummin? Ko kallon su bai ba, bai ma san me suke cewa ba. Da sauri Zulaiha ta sake shi ta ciro wayarta a aljihu ta kira Momi. Bugu ɗaya ta ɗauka. Momi, ki taimaka mana. Yaya zai kashe Badariya kuma mun kasa ƙwatar ta. Me? Ta faɗa da ƙarfi. Saurin kashewa tayi ta kira Umma. Tana ɗagawa cikin tashin hankali tace Yaya, me yake faruwa a gidan Aliyu? Su Aliya sun je sun kira ni wai zai kashe ta. Ko magana Umma bata yi ba, dama sallah tayi ta fito a ɗaki tana kiran Malam, Malam, ka fito, ba lafiya. Na je gidan Aliyu. Kafin ya fito a ɗaki ta fita, shima da sauri ya fito yana jawo gidan. Muntari ne ke faɗin, "Baba Malam, ina wuni?" Amma bai kula shi ba dan bai ma san yana yi ba. Gida ya shiga yana kiran Umma, Umma, ga Baba Malam can ya fito a gida a ruɗe, kuma na ga kamar Umma babba ta yi kwana da sauri. Bata tanka masa ba ta ja hijabi. Lubabatu, zo mu je, ina ko gidan Musaddiq za su, ƙila ma ba lafiya. Fitowa tayi sanye da hijabi suka fito, daidai Mara na fitowa a ɗaki. A'a, ya mutu ne? Wani kallo Muntari ya mata. Insha Allahu sai dai ke ki mutu, muguwa. Yana faɗa ya fice a guje, da zagi ta bi shi tana tsine mishi. Umma na shiga gidan ta wuce ɗakin Badariya tana kiran Aliyu, Aliyu, me yake faruwa? Saurin sakin Badariya yayi ta faɗi sumammiya. Daidai Umma na shigowa. Idanunta kan Badariya ta je tana girgiza ta. Ruwa ta ce a kawo mata, nan ta yayyafa mata sai gata ta farfaɗo. Yau Badariya ta yi suman gaske. Tambayar lafiya take amma sun kasa magana. Badariya kuwa sai haki take tana tari da hawaye. Aliyu, lafiya? Umma ta faɗa tana buga hannunta. Kasa magana yayi, Aliya ce ta dungure shi sai gashi ya faɗi. Salati suka saka suna yin kansa. Ita Umma ma ta manta da wata Fahima a gidan. Ruwa aka yayyafa masa sai gashi ya farfaɗo, hankali tashe yake faɗin, Umma ta mata wani abun ta fita a gidan. Umma bata nan. Ɗagowa tayi tana salati, daidai Momi da Rabi da Lubabatu na shigowa gidan. Maganarsa ta sauka a kunnen su. Ita ma ɗakin ta shigo a gigice. Baya Umma ta ja ta zauna tana juya kai. Duk da Momi bata san Badariya ba, amma da kallo ɗaya ta gane ita ce Badariya. Wani irin gigitaccen mari ta shiga sauke mata, ba wanda ya hana ta. Su Aliya kuwa ai sun sa kuka. Rabi da Lubabatu ne suka riƙe Momi. Yi haƙuri Hajiya. Baya ta ja tana fashewa da kuka. Allah ya isa tsakanina da ke, azzaluma, kin cuci rayuwar ɗana. Yanzu kin wargatsa mana rayuwa dukkanmu. Da sauri Badariya ta ɗago jin ta ce ɗanta. Kenan da gaske dama an ga mahaifiyarsa? Ƙara fashewa ta yi da kuka. Don Allah ku yi haƙuri. Ban yi abun duka ba. A duba ta. Wani tashi yayi shaƙo ta. Har magana kike ma? Wallahi Allah ya isa tsakanina da ke, kuma na sake ki saki ɗaya, saki biyu, saki uku. Babu ni babu ke. Kuma ki rubuta ki ajiye, muddin ban ga Ummi ba, wallahi sai na ɓatar da ke, banza jakar mata. Wannan kishin naki sai ya kai ki gidan yari kafin ki mutu ki karɓi sakamakon abin da kika girba, kika shuka. Ba wanda sakinta da ya mata ya dama sai ita da ta fasa ihu. Hakan ya sa Malam da Abba da ke waje shigowa da hanzari. Dan Abba ya ga fitowarta shine ya biyo ta dan ya lura kamar a ruɗe take. Duk fitowa waje suka yi jin muryar Malam. Su Aliya ne suka nufi Abba suna kuka. Tambayar suka yi, nan Aliya ta warware musu me ke faruwa. Salati suka saka, Abba bai dubi girmansa ba ya fashe da kuka. Kai jama'a, wannan wace irin rayuwa ce? A ce mata akan kishi suna aikata irin wannan ɓatan? Lallashin kowa Malam ya shiga yana, kuyi haƙuri, ba inda zata insha Allahu. Ba tare da kular kowa ba ya ja mashin ɗin shi ya buga ya fice a gidan. 'Yan sanda Abba ya shiga kira yana sanar musu, sannan suka shiga baza mutane lungu da saƙo. Badariya kuwa ta gudu gidansu, nan suka yi ta jimami suna faɗin ita ta jawo wa kanta. Uban da uwar suka ce su ba ruwansu, nan tayi ta kuka tana nadama da nana sani. Gidan Malam ya zama kamar gidan makoki, kowa ka gani hankalin shi a tashe yake. Duk su Anty Sadiya sun tare a gidan, da ƙyar Malam ke lallaɓa su suke komawa. Shi kuwa ya zama kamar mijin matacciya, duk ya fita a hayyacin shi a sati 2. Hajiya Afiya kuwa dama ta samu. Nan tayi ta banka abun da kar Momi ta dawo cikin baƙin ciki abin da take ta kira Abba ta faɗa masa komai. Cewa duk sanda suka ga tana abin shirka to su sanar masa. Haka kuwa aka yi, da dare wajen 1 Aliya ta ga ta tuɓe tsirara tana zagaye ɗaki da wani kasko tana faɗin, Maryam, tafi kar ki dawo. Haka take faɗa. Saƙo Aliya ta yi wa Abba, ita kuma ta bar wajen. Ɗakin ya tura ya shiga yana faɗin, Allah ya toni asirin ki, Afiya. Yadda kwaskon ta yi ta ja baya tana ɗora hannu a ka. Wallahi Afiya, Allah ya isa tsakanina da ke, ban yafe maki ba, kuma na sake ki saki uku. Dama ko ban sake ki ba ke sakakkiya ce.
Yana gama faɗar haka ya bar ɗaki. Ihu ta saka tana ta shiga uku, dama Tankuwa ta faɗa mata muddin ya ganta to ranar aurenta ya ƙare. Ihu tayi tayi amma ba mai jinta.